Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan za mu yi maganganu ɓangaren wannan babban malami da kuke gani kamar haka, Sheikh wato Aminu Ibrahim Daurawa, wanda wasu da yawa sun san shi ɓangaren addinin Musulunci, wasu da yawa sun san shi ɓangaren wa'azuzzuka da yake wa al'ummar musulmai baki ɗaya, sai dai wasu da yawa kuma ba su san shi ba sai da ya samu wannan mukami na hukumar Hisba na faɗin jihar Kano baki ɗaya. Wasu ma da yawa suna cewa shi ya kamata a baiwa hukumar Hisba na faɗin Najeriya baki ɗaya. Wasu da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta tofa albarkacin bakin su game da ita da wannan kuma babban jarumi da yake ta fuskanta a faɗin duniya, ko kuma mu ce ba za mu iya ce mishi jarumi ba, sai dai mu ce mishi babban wato malami. Akwai wata alaƙa tsakaninsa da wannan babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi, wanda alaƙa ce ba kowa ne ya santa ba kuma ba kowa ne ya fahimce ta ba sai a wannan lokaci. Hakan ne yasa a yanzu za mu bayyana ainihin abin da yake faruwa. Wannan jaruma wasu da sun riga sun san da cewa ta kamu da soyayya wannan babban sheshin malami, inda ba kowa ne ya san da hakan ba, amma a kwanaki mun wallafa wani bidiyo wanda ya tabbatar da hakan, inda a yanzu za mu yi muku cikakken bayani game da wannan abu da ake ta cece kuce a kan shi. Wasu da yawa sun yarda da cewa wannan malami akwai alaƙa da take gudana tsakaninsa da shi, sai dai abin da ake nufi a nan shine wannan jaruma ta kamu da matsananciyar soyayya wannan malami, sai dai abin da wasu da yawa ba sani ba, wannan malami bai ma san tana yi ba, wato a taƙaice shi bai ma san tana son shi ba, domin me? Ta wata fuska kuma ta wata mahanga za a ga cewa soyayya da shi da ita bai ma dace ba, ko da ce ba za su yi soyayya ba kawai aure za a yi, za a ga cewa kamar hakan bai dace ba. Domin me? Idan ka duba shigarsa da kuma kamalarsa da mutuncinsa da darajarsa da ingancinsa da kuma hankalinsa, za ka ga cewa ko kaɗan bai dace ya yi soyayya ko ya auri wannan jaruma ba mai suna Nafisa Abdullahi. Sai dai wasu da sun mayance inda suka dage kan cewa dan ya aure ta ba wani abu ba ne, kuma ai abun alfahari ne a gurin masana'antar Kannywood, kuma abun alfahari ne a gurin shi. Sai dai akwai mutanen da yawa da suke ƙoƙarin ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda nake ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su yi suna, su samu ɗaukaka, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ina waɗanda suke amfani da YouTube channel suke ɗora waƙoƙin su a kai? Ku sani cewa dama ta riga ta zo muku, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma yi mishi upgrading domin ya saurin biyan buƙata da wuri. Sannan kuma ina wasu sababbin mawaƙan da ba su da YouTube channel, ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel ɗin da ya kamata ku yi amfani da shi, domin kowane channel da kuka sani akwai manufarsa kuma akwai ingancin shi. Da haka ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba. Ku kanku ga wanda yake amfani da YouTube channel ɗin, shi kansa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin magance mishi matsalar YouTube channel ɗin shi ko wace irin matsala ce. Sannan kuma zai iya tuntuɓa na domin yi wa channel ɗin shi upgrading domin ya dinga saurin biyan buƙata a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma ga wayanda ba sa amfani da YouTube channel ɗin, ku kanku domin a buɗe muku sabon YouTube channel ɗin, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku channel ɗin da za ku dinga ɗora shirye-shiryen ku na kowane aiki a kai. Sannan bugu da ƙari na 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel. Ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta bar ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel ɗin. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a ko'ina a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku kamar yadda kowa yake ɗorawa, kuma domin kasuwancin ku ya bunƙasa ya sanu a faɗin duniya. Kuma za a iya tallata muku hajojinku a ko'ina a faɗin duniya domin kasuwancin ku ya bunƙasa. Za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wannan babban sheshin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma wannan babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Shin a ganin ku kuma a shawarar ku me kuke tunani kuma ya kuke ganin abin zai kasance game da wannan babban malami? Shin ya dace ya aure ta, ya dace ya soyayya da ita ko ko bai dace ba? Wasu da yawa dai suna cewa idan ya aure ta tamkar ya rufa mata asiri ne, wasu kuma da yawa suna cewa idan ya aure ta tamkar ta rufa mai asiri ne. Domin akwai wanda da yawa suke cewa wato ta fi shi kuɗi, kuma kuɗi a yanzu shine daɗin rayuwa kuma shine mutuncin rayuwa. Wasu kuma da yawa suna cewa kuɗi ai ba komai ba ne a yanzu ma, idan a ce kuɗi wani abu ne, ai da malamin ma ana tunanin za a iya cewa ya fi ta kuɗi, wato ta wani gefen. Sai da yawa ko kaɗan wasu da yawa suna ba haka suke hangowa ba, suna hango mutuncin wannan malami ne da darajarsa da kimarsa da kamalarsa.
Sannan kuma ana hango yanayin mutuncin ita kanta wannan jaruma da kimata da kamalarta a faɗin duniya. Kowane ana auna matsayinsa ne, kuma kowane ana auna ingancinsa da mutuncinsa da kuma mizaninsa. Shin kowane idan zaka yanke mishi hukunci, ta wanne gefe zaka yanke mishi? Shin dai a taƙaice ya dace ya aure ta ko bai dace ya aure ta ba? Wannan maganganu sai muke buƙata ku kawo mana a cikin wato comment section domin tabbatar da masoyan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma wannan babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma yanda soyayya za ta kasance.